Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Sannan wannan ya ce Allah ya karɓi ibadunmu. Malam, ya hukuncin sharifai akan zakka? Saboda yanzu ba a kula da sharifai, saboda haka za su iya karɓar zakka? Sharuwa lafiya, kuma ina buƙatar addu'a saboda kasuwanci na sai baya yake yi. Na gode. To Allah ya sa ba kasuwancin ka yi gaba gaba. A dangane da sharifai, a waɗanda abin da mu a nan wajen abin da ake ce ma sharifai zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman mu a nan waɗanda suka shahara da zamantowa zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo ta hanyar Al-Hasan ibn Ali daga zuwan Abdulkarim al-Maghili, wanda shi Hasani ne, wanda ya zauna a unguwar sharifai. Saboda haka su zuriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da matansa da makusantansa, danginsa, yan wato jikokin Sayyidina Ali da jikokin Al-Abbas da jikokin Ja'far da jikokin Aqil, yan waɗannan gidaje guda huɗu su aka haramta masa sadaka. Saboda haka sadaka ta haramta a gare su duk yawan yanayin lokaci. Ba za a ce yanzu tun da yanayi ya zamanto ba sai a ba su zakka.
To alhamdulillah yan uwa, wannan shine Dr. Bashir. Wannan malamin da kuke gani bawahabiye ne, ma'ana ɗan izala ne, ko kuma in ce jagora ne ma a cikinta. Amma wallahi al'azim yana ɗaya daga cikin 'yan izalan da a ce 'yan izala irin shi ne to da an zauna lafiya. Yana ɗaya daga cikin 'yan izala wanda ba sa zagin kowa, ba sa cin mutuncin kowa, kuma yana zaune da kowa lafiya. Wannan shine irin ɗan izalan da ko kana ɗariƙa za ka iya bin shi sallah. Wannan shine irin ɗan izalan da ko kana ɗariƙa za ka iya auren ƴar shi. Wannan shine ɗan izalan da ko kana ɗariƙa za ka iya ainihin cin yankan shi. Wannan shine irin ɗan izalan da duk wata mu'amala da za ka yi da shi babu matsala a cikinta. Domin ni dai ban taɓa gani ba, ni dai ban taɓa gani ba inda aka ce yau gashi wannan bawan Allah ya fito yana zagin 'yan ɗariƙa ko yana cin mutuncin Shehu Ibrahim ko yana cin mutuncin Shehu Tijjani. To yanzu gashi abin da waɗansu daga cikin Wahabiya suke ƙaryatawa su ne sharifai. Ku duba yadda ya fito ya yi bayani a cikin haƙƙin sharifai. Sharifan nan da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taraktu fikum saqalaini ma in tamassaktum bihima lan tadillu min ba'di abada kitaballahi wa itrati. Na bar muku abubuwa masu nauyi guda biyu, matuƙar kun yi riƙo da su a bayana ba za ku ɓace ba, littafin Allah da iyalan gidana. Yanzu a cikin Tijjanawa waɗansu sun zo shi wannan bawan Allah Sharif Alawi, wasu ma suna ƙaryata suna cewa ba sharifi ba ne, waɗansu suna faɗin mummunan magana akan shi, wanda mu a ɓangaren mu Tijjanawa mu aka sani da girmamawa ga sharifai, amma ake samun irin waɗannan maganganun da ba su dace ba. To yanzu dai ina so duk mai hankali ya saurari bayanan shi wannan bawan Allah Dr. Bashir, Allah ya saka mai da alkhairi. Ka san mu a irin aƙidar mu duk mutumin da ya aikin alkhairi wallahi za mu yaba mai. To da haka muke jinjina ma Dr. Bashir. Lalle wannan bawan Allah jagora ne na kirki, kuma malami ne na gashi dai ɗan izala ne, amma malami ne wanda ya san abin da yake yi, wanda kuma wallahi al'azim kamar yadda muka faɗa, ba wannan bawan Allah duk abin da yake ƙoƙarin ya faɗa zaka samu yana kan gaskiya, bai ƙoƙarin sauka akan gaskiya. To muna fata Allah ya saka ma wannan bawan Allah Dr. Bashir da alkhairi. Mu ci gaba da sauraron abin da yake faɗa.
Ba za a ba su zakka ba, sai dai su haƙuri kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haƙuri har buɗi ya zo. Sai su haƙuri kamar yadda kakansu ya yi sallallahu alaihi wasallam har Allah maɗaukacin sarki ya kawo buɗi. Kuma wato sanin irin wannan shine ya sa magabata suka rinka ware wakafi da sharifai, saboda an san ba sa cin, an haramta musu cin sadaka, cin zakka. Na taɓa ba ku labarin ɗan ɗaki na farkon zuwa na Madina shekara ta farko, sunansa Ibrahim Abdulkarim, su Husainiyin ne, da su ne sarakunan Yaman daga zuriyar Sayyidina Hussein. Koyaushe muka tafi harami da shi ana kiran mu zo mu zauna a wajen buɗe baki a cikin watan azumi. Shi yana samun damuwa saboda sai ya ɗauka girman kai yake, shi kuma saboda bai san wace shimfiɗa ce ta sadaka ba, wace shimfiɗa ce ba ta sadaka ba. Saboda haka yana cewa da ɗan dabinonsa a kulle sai ya koma gefe yana ci, sai ya rinka ganin an ɗauka shi mai girman kai ne, don in ana kiransa ana jansa ni zan tafi, shi ko sai ya noke ba zai zo ba. Sai a ga sai koyaushe yana ta nuna min damuwarsa da yake yi akan wannan. To ba wani abu ne ba ko illa bisa tsantseni.
Wanda haka ya wajaba sharifai su tsantseni, ba su ce a ba su na kakansu.
To alhamdulillahi, yan uwa, kamar yadda kuke sauraro, tabbas su sharifai a jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cin sadaka ko cin zakka ya haramta a gare su. Sai dai akwai abin da ake cewa hadiyya, zaka iya ɗaukan hadiyya ka bai wa sharifi. Kamar yadda shi Dr. Bashir yake bayani, ni kaina mun yi makaranta saukan Alƙur'ani, haddan Ƙur'ani tare da ɗaya daga cikin 'ya'yan manya-manyan sharifai na Kaduna, Sharif Usmaniya. Akwai yaronsa Sharif Umar, tare muka yi saukan Alƙur'ani, tare muka yi haddan Alƙur'ani. To a wannan lokaci akan samu irin a yi saukan Alƙur'ani a cikin aji, a raba sauka kamar guda biyu ko uku, in an gama akan kawo sadaka na waina ko sadakan wani abu. A duk zaman shekarun da muka yi tare da shi, in an kawo wannan sadakan shi bai ci. Saboda me? Shi cin sadaka a haƙƙin jinin manzon Allah, jikokin manzon Allah, wannan abu ne wanda bai inganta ba. To daga cikin abin da muke so mu sanar da al'umma shine musamman gami da shi Sharif Alawi, wanda yake mu mun tabbata cewa jinin manzon Allah ne. Da ya zo kamar yanzu shi Dr. Bashir ai yayi bayani cewa kar ka zama irin cikin sharifan da suke jira su sai dai a ba su. A rayuwar Sharif Alawi kusan shekara 30 baya zaka samu shi bayarwa yake, yana koyi ne da ainihin kakan shi Annabi Muhammadu. Babu inda za ka ji Sharif Alawi ya tashi ya tafi wajen wani nema ya bashi kuɗi ba tare da ainihin wani abu harka ta haɗa su ko neman ko kasuwanci ko abin da ya kama da a gaba. Za ka ga yana koyi ne da kakan shi tun a wannan shekarun, kusan shekaru 20 baya ko 30 baya, za ka samu yana hidiman addini, za ka samu yana hidiman makarantun islamiyya, za ka samu yana hidiman musuluntar da waɗanda ba musulmai ba, za ka samu yakan ɗauka ya bayar. Daman gidan annabta Annabi Muhammadu shine fa yake ba da kyautar da in ya baka sai ka manta da ƙofar gidanku. Wani ya zo wajen manzo Allah ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina buƙatar abin da zan ci ni da matata da rana, babu a gida. Annabi ya ce ga tumaki 70 je ka kwashe. Bayan kwana 2 ya zo ya ce bari in zo in ma manzon Allah godiya. Ya dawo ya ce ya Rasulullahi, ni ne mutumin da ka ba tumaki 70, na zo in gode maka. Annabi ya ce ga wasu 70 ɗin can ma je ka ƙara. Nan ne ya rikirkice ya fashe da kuka yana inna Muhammadan yudi a daman lashal faqara. Annabi Muhammadu kaɗai ke ba da kyautar da baya tsoron talauci. Idan Sharif Alawi ya shirya wani taro, ya kira masoya manzon Allah sun tayi sun je wajen shi, ya ɗauka kyauta yana ba su, to yayi koyi ne da halin Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu mai kyauta ne. Lallai akwai waɗanda su zama suke suna jira muridan su zo su kawo musu, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayarwa yake yi. To kaga wannan abu ne mai kyau da ya kamata mu yaba mai. To amma an samu wasu waɗanda saboda hassada suna ganin hakan da yake wai yi magana da shi baki da baki, ya tabbatar min da cewa shi ba inda yake zagin sahabbai. Kuma ya ce muku ni ban ga bidiyon ba. Ya tabbatar da cewa babu inda ya taɓa zagin Sayyidina Abubakar, ba inda ya taɓa zagin Sayyidina Umaru, babu kuma inda ya taɓa zagin wani daga cikin sahabbai. In yayi maganar shi, yana maganar shi ne akan wanda suke ƙoƙarin su comparing ɗin ainihin duk kowane irin sahabi da Sayyidina Ali. Kuma in za a fa zo maganar gaskiya, babu wani sahabi da zaka iya haɗa shi da Sayyidina Ali, babu shi a cikin sahabbai. Ga nasaba, ga ilimi, duka ya fi su. Amma mu 'yan faila ne, 'yan Tijjaniya ne, 'yan faila, mu ba 'yan shi'a ba ne. Kuma muna fata Allah kada ya sa mu shi'a, Allah ya tabbatar da mu a cikin ɗariƙar Shehu Tijjani, a cikin failar Shehu Ibrahim. Kuma in har kowa ya taɓa Sayyidina Abubakar, wallahi za mu mai raddi. Ni na sha faɗa wannan magana, ko shi Sharif Alawi duk ƙaunar da nake mai, na ji ya taɓa Sayyidina Abubakar, wallahi zan yi mai raddi. Na sha faɗa, zan zo in mai raddi, saboda ba zan so wani a duniya fiye da sahabban manzon Allah ba. Saboda Sayyidina Abubakar ɗin nan Annabi ya bashi ya aura. Sayyidina Abubakar ya ba Annabi ya shi Aisha ya aura. Sayyidina Umar ya ba Annabi ya Hafsa, Annabi ya aura. Sayyidina Usman ya ba Annabi ya bashi ƴaƴan shi guda biyu. Sayyidina Aliyu Annabi ya bashi ƴar shi Fadima. Dukkan su surukan manzon Allah ne. Ko babu komai akwai aurattakayya tsakanin su da manzon Allah, balantana kuma sahabban manzon Allah ne. To saboda haka babban abin da muke so mu kama bakinmu, yau mu kama bakinmu, mu kama bakinmu, duk abin da za mu yi mu faɗi alkhairi, mu faɗi alkhairi, ko mu girmama sharifai. Idan mutum ya zo ya ce maka shi sharifi ne, ka girmama shi, in ma ƙarya ya yi ka ƙyale shi. La'anallahu man dakala fina bi ghairi nasabin wa la'anallahu man kharaja fina bi ghairi sababin. Duk wanda ya shiga cikin danganan manzo Allah shi ba sharifi ba ne, Allah ya tsine mai, kuma zai haɗu da Allah. Saboda haka mu kama bakinmu, mu ci gaba da jin abin da Dr. Bashir ke faɗa.
Shine ai.
Sun mai da shi kasuwanci, sun mai da shi kasuwanci. Idan suka tuna kakansu Alhassan ibn Ali shine ya ɗauki wani dabino na sadaka ya sa a bakinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka dukan bayansa yana ta ta, wato ka fitar da shi kar ya shiga cikin jikinsa. To wannan ruhin ya kamata su ɗauka, kuma wannan zai sa, wannan yake sa a wato su wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ikon su yi wakafi su rinka kula da waɗannan bayan Allah waɗanda suna da haƙƙi a kanmu saboda dangantakarsu da manzon Allah alaihi wasallam.
sallallahu
Suna da haƙƙin kan mu so su, mu kyautata musu saboda nasabarsu da alaƙarsu da manzo salawatullahi wa salamuhu alaihi. Kuma ba ruwanka da cewa wai su ba sharifai ba ne. Saboda in kai haka kai suka akan nasaba, kuma yana daga cikin umurul jahiliya at-ta'an fil ansab, kai suka akan nasabarsu. Bai halatta kai suka akan nasabarsa ba, duk da yake akwai matakai da ake bi.
Da Allah kun ji wata nasiha ko? Wannan fa wannan yanzu wannan ni wallahi kokonto nake ma a ce wannan ba ruwa. Duk wanda ya zo ce maka sharifi ne kamar Shehu Ibrahim ne. Duk wanda ya zo ya ce ma Shehu Ibrahim sharifi ne, Shehu Ibrahim da baki da hannun shi yake ɗauka ya bashi abinci, baya bari ma sharifi ya ci abinci da hannunsa saboda girmamawa ga sharifai. Saboda haka ba ruwanka da wai ka kalla wani ka ce wani ba sharifi ba ne, wani ba waliyi ba ne, wannan ba halin mutanen kirki ba ne. Mu ci gaba da jin shi.
A inda ake kula da al'auqaf na tabbatar da cewa nasabar mutum zuwa ga sharufta ta tabbata.